Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda zai ce, "I couldn't reach Dr. Hussein. Na so in nemi alfarmarsa da ya haɗa ni da Asma'u don ina son sanin halin da take ciki, because I can vividly remember that she was in that hectic scene da yaron nan ya kawo mana attack, and I hear her voice saying no, that I shall go, that I shall fight that beast, but I failed. Na kasa cika mata umarninta, Bilkisu. I feel so ashamed. When I wake up, I saw myself in that hospital. I wanted asking about her, but na rasa wanda zan tambaya. Na so tambayar ki, but wani abu na hana ni, dan ban san amsar da zan samu ba, ko tana raye ko a mace. I know that Mudan is a dangerous person and he can do anything for his personal gain, ciki har da son mallakar Asma'u, which I won't allow that to happen. Never, sai dai in ba na raye. Ɗan dakatawa ya kafin ya ci gaba. Na yi iya ƙoƙari na ɗan dakatawa ya kafin ya ci gaba. A nan ne muka tsaya yanzu za na yi iya ƙoƙari na, amma ban sami damar yin magana da ita ba. A duk lokacin da zan kira Dr. Hussein, sai ya ce min ai baya nan, shi ma yana bakin aiki, kuma in na nemi sanin abin da ya faru, sai ya ce min bai da masaniya. But I get so confused. In ba shi ya fitar da mu daga cikin forest ɗin nan ba, then who could that be? Sometimes sai in ga kamar Asma'u ce ta taimaka mana, and this thought always make me feel like I'm in debt to her. Sai in rinƙa ganin kamar haƙƙinta na hurting ɗina. Ba na jin na mata adalci, and I promise her that za ta yi karatu mai zurfi. Na mata alƙawarin zan fitar da ita daga wannan lunatic dajin nasu in kawo ta birni. She gave me this name, ɗan birni, and I promise her that ita ma zan sa jama'ar ƙauyen su su fara addressing nata da 'yar birni. But duk waɗannan analysis ɗin nawa are almost diminishing. Na bar ta tare da yaron nan. What if he marries her? Ya za ta yi? Me za ta ɗauke ni? Cewa za ta yi ban san muhimmancin alƙawari ba? Za ta ce ban da amana dan na yi mata alƙawari, but na kasa cikawa. I am blaming myself. I feel so ashamed, and that is why I decided that in mun koma gobe, after 2 days, zan yi tafiya. Zan tafi ƙauyen koma don sanin halin da take ciki, and I will seek for her forgiveness, don ina jin nauyin alƙawarin da na kasa cika mata. Na bibiyata, na bibiyarta. What did you think? Tun da ya fara wannan doguwar zancen tasa, bai damu da ya lura da yanayin da ta shiga ba. Kawai magana yake yi da alamun tausayi cikin zancensa game da Asma'u. Bai lura da canjin yanayinta ba, bai yi tunanin kowane hali za ta shiga ba in ya yi magana. Bai kalle ta ba ko da na saƙon ɗaya ne, ya dage yana maganar Asma'u. Har yana ɗora wa kansa laifin wai bai cika mata alƙawarin da ya ɗaukar mata ba. Cikin zuciyarta ta ce, "A gabana, a gaban idona Zaid kake maganar wannan yarinyar da ta so yin ajalinka, yarinyar da bata kamaci halaccinka ba, yarinyar da da an bi ta, da an shafe tarihinka a faɗin duniyar nan. Wannan yarinyar that she is not worthy enough to be called an innocent being, yarinyar da take ingrate and unfaithful to you. Zaid, why are you trying to set my heart on a grass fire?" Kafin ta sani har hawaye sun fara bulbulo mata daga ƙwayar idanuwanta. Dama hawayenta ba masu nisa ba ne, don sai dai in ranta bai ɓaci ba. Amma muddin ranta ya ɓaci, hawaye ba su mata adalci, don fallasa sirrin ranta suke yi a fili. Sai ta fara hawaye ba tsagaitawa. A yanzu ma tsabar ɓacin ran zantukansa ne ya tunzura ta, ya saka ta jin kawai ta bar hawayen su fito ko za ta sami sauƙin baƙin cikin da Zaid ya shafa. Hawaye ne ke fita daga idanuwanta, hawayen baƙin ciki da tsantsar tsanar Asma'u da ke ƙaruwa a zuciyarta, don ba ta taɓa shirya wa kanta daren farkonta ya zo mata a haka ba. Ta fi ganin ɗinta zai kasance one of the most nuptial night da kowace amarya ke experiencing. Ta yi tunanin after this night ita da Zaid babu mai raba su, kuma ta yi tsammanin after this night Zaid will confess his love to her, but what did he end up doing? He broke her heart, he diminished her, he tarnished her image, her morale, her dignity, her principles, her dreams, and everything. Zaid has ruined everything. A awowi ƙalilan ta yi tunanin kar ta bar inner self nata ya yi overshadowing outer self ɗinta, don sai da ta kwaɓi kanta kar ta tafka babban kuskuren da ba zai gogu ba a rayuwarta. Amma duk farar da ta ga yana yi mata ya sa ta ɗaukar cewa shi ma ya shiga halin da ta daɗe da shiga a kansa. Hakan ya sa ta yarda ta ba shi jikinta, ta ba shi virginity nata, her only pride, ta ba shi access to her whole body, thinking that daga wannan daren an wuce wurin, sun zama abu ɗaya. Amma sai ya proving nata wrong, ya ma nuna mata ba ita ba ce a gabansa, ya nuna mata budurcinta yake so, kuma ya samu, and she have read that duk namijin da ya san make two things occur is either he loves and respects her or he looks down on her, damage and condemn her. What can she say in her own case? Ba ta san lokacin da ta yi bursting into serious cry ba, don hankalinta ya ba ta amsa da, a naki case ɗin Bilkisu, Zaid have brought you down, ya yi condemning naki, ya gama da ke, ya gama da ƙuruciyarki, don ya ƙwace miki abu mafi girma da muhimmanci a rayuwarki. Ba za ki taɓa samun wanda zai mutunta ki ba, don mijinki ma bai ɗauke ki da daraja ba. Ga shi kin gama yarda da shi, kin ba shi soyayyarki da amanar zuciyarki, haɗi da tsaron rayuwarki. Muryarsa ne ya fito fili sosai don ya ji mamaki haɗi da tsoron ko wani aika-aika ya mata da ya saka ta yin kuka a wannan lokacin. Miƙewa ya daga kwancen da yake, cikin ɗimuwa ya ce da ita, "Subhanallahi, Bilkisu, me ya faru? Did I hurt you? Did I hurt you badly? Tell me, did I tear you that rudely?" A rikice ya mata tambayoyin yana ƙoƙarin kawo hannunsa jiki. Tana cikin halin damuwa ne, amma tsabar zuciya da ƙarfin hali ya sa ta yi wani irin ihu mai firgitarwa, haɗi da ingiza hannunsa cikin azababben ɓacin rai da tsantsar takaici, haɗi da raɗaɗin ciwon da ya ji mata a zuciyarta. Murya na rawa tana zub da hawaye, idanuwan nan kamar za su ɗaɗɗako ƙasa don ɓacin rai, ta ce da shi cikin ɗaga murya, "Don't touch me, don't you dare touch me, I'm warning you, if you dare touch me Zaid, I will kill you, I swear I will kill you, I promise." Tashin hankalin da ba a saka masa rana. What? Me zai gani haka? Mai zai ji haka da kunnuwansa? Bilkisu uttering such heavy and mighty words haka against him? Me ya mata da zafi haka? But ya nemi izininta kafin ya sadu da ita. Ta amince mai sau biyu yana neman izininta kafin ya kwanta da ita. And she said yes earlier on. She was comfortable playing with him. But me ya faru? Why the sudden change? Me yasa take gaya mai irin wannan furucin marasa daɗin ji? Me ya mata? Did he injure her badly? Kasa samun amsar tambayoyinsa ya yi, ga muguwan tsoronta da ya shige shi. Don kamar "I will kill you, I swear I will kill you" da ta faɗa ba abin overlooking ba ne. Da ta faɗa ba abin overlooking ba ne. Mata na da ƙaramar ƙwaƙwalwa. What if she execute her words? Rasa abin yi ya yi don yana tsoron taɓa ta. Haka yana jin ba zai iya barinta tana ci gaba da kuka kai tsaye ba. Haka ba, he have to do something. Dole ya san ko menene matsalarta, me kuma ya prompting ɗinta har ta furta mai wannan kalmar. Buɗe bakinsa ya da nufin yin magana, amma volume na muryar kukanta da ta ƙara ya hana shi ce mata komai. Gashi yana son taɓa ta, amma yana tuna shamakin da ta mai haɗi da gargaɗin da ta ja mai, sai ya shiga yin addu'a cikin zuciyarsa don samun sauƙin abin da ke damunsa. Already ya yi overworking kansa by having a sexual affairs with her. Ya rasa conservative energy nasa and he need rest kafin washe garin da za su koma, don in yayi wasa kansa zai yi knock off, daga haka kuma zai yi collapsing. Shi ya san da haka. Shi ya san da haka. Taimakonsa ɗaya ear device da ke saƙale mai a kunne. Ba don wannan ear device ɗin ba da ya sume mata da ihun da ta yi mai a kunne. Ya rikita shi. What can he do? Bilkisu, listen to me.
Bilkisu, listen to me, me aka yi miki? Me na miki? Did I hurt you? Is it an extensive injury? Talk to me, Bilkisu. Wani irin masifaffen ihu ta mai mai ɗauke da magana tana ce mai, "I prohibit you from calling my name, Zaid. In ka kuma kiran sunana ban yafe maka ba." Zai yi magana a zuciye ta ja bed linen ɗin da yake kamar bed cover ne ta cukwikwiye a jikinta, leaving him naked. Ta daddage tana jin azabar raɗaɗin da ke ratsa ta, don dama vagina ɗin mace ɗauke yake da elastic tissue, yana iya buɗewa sannan ya yi retracting. To in aka tara da su yana buɗewa, sai bayan an gama sai ya koma ya yi retracting ya kulle luf. To a case ɗin virgin mace, bayan ta gama saduwa da ɗa namiji, ba kai tsaye yake retracting ya koma normal ba, yana kumburi ya zama edematous, ya yi tsami don ya yi accommodating abin da bai saba accommodating ba. Sai wurin ya yi wa mace wani iri kamar ba a jikinta ba, kafin ya koma ya rufe. Sai an bi hanyoyi kala-kala, wanda a al'adar Bahaushe akan yi amfani da hanya mafi sauƙi a ce ta shiga ruwan ɗumi ko ta yi amfani da kayan gargajiya don ya yi softening wurin. Tana dire ƙafafunta ƙasa ta ji zafin is unbearable, sai dai ta ci gaba, ba ta tsaya ba, tana jin zafin ta miƙe ta shige cikin bathroom ɗin ɗakin, tana bin bango ta laluba ta nemi switch ɗin toilet ɗin, ta kunna wutar, ta yi saurin saka wa toilet ɗin lock ta ciki tana kuka mai cin rai. Zamewa ƙasa ta yi tana kuka, kuka ba kaɗan ba, don wannan dare ya zama mata dare mafi muni a rayuwarta. Tana shigewa daidai lokacin da ta yi shutting door ɗin, a lokacin ne kuma shutting ɗin ya sauka saman fuskarsa, don yana kawo kansa tana shooting ƙofar cikin baƙin ciki da nadama. Buga ƙofar ya shiga yana kiran ɗaya sunanta. Since she prohibited him from calling her name. Gaba ɗaya ya rasa da wanne zai ji, ciwon kan da yake fama da shi ko kuwa matsalar da ta saka su ciki. Shi ya ma ji damuwarta shi ne matsalarsa, amma ta hana sa kusantarta. "Baby, talk to me, come on, stop acting like a small kid, for crying out loud. Ki fito ki faɗa min laifin da na yi miki. Please, I'm begging you, ki fito." Da iya ƙarfinsa yake maganar, amma ko ta san mutum na wurin? Ko ta san mutum na wurin? Ta mai banza ta ci gaba da kukanta har sai da ta ji ya kuma tambayar ta, sannan ta ce mai cikin masifa, "Ka bar min ɗaki, don wallahi in ka bari na fito I promise to do something smelly that both of us will not appreciate." Sai kuka, don ta kasa gane dalilin da ya sa ta kasa jin tsanarsa, ko da na sile ɗaya ne a zuciyarta. Tun ɗazu da yake mata maganganun nan, madadin ta ji tsanarsa, ta ji haushinsa, sai ma ta ji kamar ƙara wa sonsa fertilizer ake yi a zuciyarta. A 'yar tsakanin nan sai kawai sonsa ya yi boosting a zuciyarta, ta ji kawai in har ba ta same shi ba, to babu wata macen da ta isa ta same shi. Kuka take kamar za ta ƙarar da hawayenta don azaba da cin rai, sakamakon abin da ya mata. Ba ta san lokacin da ta fara fitar da kalamanta waje ba, tana cewa, "Me yasa Zaid, me yasa za ka min haka? Me na maka da za ka saka min da wannan abin? Tsanar da ka min ya kai har haka? Dama ban sani ba, ya za ka kashe ni ka ɓoye wuƙar ba tare da tsoron ana iya kama ka ba? Ya za ka min yankar baya, Zaid?" Kuka take mai tsanani don tsakaninta da Allah take kukan nan, don abin da ke cikin zuciyarta take faɗi a bakinta. Ta gama sakankancewa Zaid ya zama nata, amma kawai a daren farkon su sai ya zo mata da wannan zancen. Ashe dama can da ya bar ta kallon ta kawai yake yi, shi yana nan yana kan bincikar halin da yarinyar nan take, har ma ya gama ƙiyasta tafiya zai yi wurinta in sun koma. Wannan wani irin masifa ce? Saka kunnensa ya yi ya nutsu yana sauraron duk maganganunta, sai ya kasa ba da meaning ma kalamanta don duk kamar open-ended questions ta yi ma kanta. Bai gane inda maganganun nata suka dosa ba, but sai ya tambaye ta, "Mene miki, baby? Please baby, say it out, ki faɗa min mu sami solution." Cak ta dakata daga kukan da take yi ta tashi tsaye cikin ƙunar rai ta buɗe lock ɗin bayin, ta buɗe ƙofar cikin ɓacin rai ta tura ƙofar baya da ƙarfinta, sannan ta zubo mai red eyes ɗinta ta ce, "Me ka min ka ce? So kake ka san me ka min, Zaid?" Da ɓacin rai ta mai tambayar, wanda ya kuma ƙule masa kai kafin ya ce, "Yes, Ina son sanin mene miki? Why the sudden change? What happened? A tsawace ta ce da shi, "That stupid, indecent, ingrate villager, that heartless girl, that heartless girl Asma'u, the girl that almost caused your death, you are final about, is that same girl whom you call a savior, innocent and responsible? Har a gabana Zaid kana kiran sunan yarinyar nan? Ka san sau nawa ka kira sunanta? Ka kira sunanta fiye da yadda zan iya kiyastawa. Zaid, my first nuptial night with you, ka rinƙa min maganar wannan ballagazar yarinyar? Har kake cewa ita ta fitar da mu daga cikin dajin nan? Are you that low cheap to be after such indisciplined girls? Ina matarka a daren farko muna kana min zancen wata yarinya, yarinyar da ba ta so ka kasance a raye, har kake cewa kana gudun kar ta auri ɗan iskan saurayinta da suka gama lalacewarsu tare." Cikin tsananin ɓacin rai ya interpreting nata. "Don't you ever call her with such names because she doesn't deserve them. How can you say that? Ita ta yi causing min shiga halin da nake ciki. Na taɓa gaya miki cewa ba don ita ba da an manta da labarina a doron ƙasar nan? Eh, na taɓa sanar da ke cewa she was my first savior, and I'm still thinking that ita ta kuma saving namu daga hannun yaron nan. Yarinyar da ta yi risking rayuwarta don taimaka mana, sannan ki rasa da me za ki saka mata sai ƙazafi da awful words marasa daɗin ji. How could you?" A tsawace ya ƙarasa magana. Kallonsa ta yi kamar ba ta san shi ba, sai kawai ta shiga tafa hannu tana dariya da tafi kuka ciwo. A zuciye ta buɗe baki za ta yi magana, amma sai maganar ta gagara, sai kawai ta shiga girgiza kai tana ƙare mai kallo. Tsabar mamakinsa ne ya gama kama ta. Da ƙyar ta haɗa kalma taƙaitacciya ta faɗi, "Tell me something, Zaid. Fushi ka yi don na faɗi gaskiya akan yarinyar nan? Ka ji ranka ya ɓaci ne don na kira ta da sunayen nan? Gaya min, ina jin ka." Sai ya mata shiru yana kallonta, don bai san me yasa ta zama so interested in the girl's affairs ba. Muryarta ya kuma ji cikin taushin murya kamar matsoraciya, idanuwan nan nata sun ƙara girma tana faɗin, "Yawwa, ina sauraron ka Zaid, yi hanzari ba ni amsar tambayar da na yi maka. Shin takaici ka ji don na aibata wannan ballagazar yarinyar?" Ransa a ɓace ya ce, "Eh, raina ya ɓaci don kin aibata ta, kuma bata cancanci haka daga gare ki ba." Cikin zafi da ƙaraji ta furta out of the blue, "Did you have feelings for that stupid illiterate villager?" Da tsantsan ɓacin rai ta mai tambayar, shi ma cikin ɓacin rai ya bata amsar da ya jijjiga ta, ya dagula mata lissafi, haɗi da haifar mata da baƙin ciki da tsanar yarinyar farat ɗaya. "Yes, I have feelings for her. What can you do about it?" Cak ta tsaya kamar an dasa ta a wurin for almost one minute suna haka, duk ransu a ɓace, babu wanda ya iya taɓuka komai don gaba ɗayansu faɗar nasu ya sammace su. Ba su san dalilin da ya saka su yin wannan faɗar ba. Sai bayan ya gama furta kalaman nan sannan ya dawo hayyacinsa, sai ya ɗago kansa cikin wani halin tsanani da tsangwaron tashin hankali mai tattare da nadamar kalamansa. Ya buɗe baki ya kawo hannu zai taɓa ta kenan ta sauke mai wani razanannen mari da ya gigita shi, wanda sauran kaɗan ear device ɗinsa ya fita, sai dai bai kai ga fitan ba don magnetic board ɗin ya manne sosai da kunnensa. Ɗauke wuta ya yi na wucin gadi. He can swear that tun da Amna ta haife shi ba ta taɓa laying hannunta a kan fuskarsa da nufin mari ba. But yau ga matarsa ta mare shi. Hannunsa na ɓari ya ɗaga ya fara kawowa kan jikinta tana ƙoƙarin sa. Tana kallonsa kamar ba ita ta ɗauke shi da mari ba, sai haki take kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. Hannunsa na taɓa jikinta ta tsala wani ihu haɗi da shiga kokawar ƙwace kanta, amma hakan ya ci tura dan damƙa ne ya mata mai tsauri tana ihu yana mata magana. "Kin yi hauka ne ban sani ba Bilkisu? Kina cikin normal sense ɗinki kuwa? I'm your husband and you raise your hand and slap me? What is wrong with you?" A tsawace yake maganar, amma madadin ta amsa mai sai kawai ya ji wani irin zafi na ratsa hannunsa da ya riƙe ta. Cizo mai ɗan karen zafi ta gantsara mai, hakan ne ya saka shi sakin hannunta don dole. Yana sakinta ta ingiza shi ta yi baya haɗi da saka lock again. Kuka ta shiga yi fiye da wanda ta yi ɗazu. Ita yake gaya wa eh yana da feeling ma Asma'u? What can she do about it? Ya salam! Buga ƙofar yake yana kiran sunanta, amma sautin kukanta kawai yake ji. Gajiya ya yi da.
Don sauran kaɗan kansa ya buga tsabar ciwon da yake mai. Zama ya yi a wurin, amma sai ya jiyo muryarta cikin faɗa tana ce mai, "Ka tashi ka fitar min a ɗaki kafin raina ya ɓaci. Just leave my room." Salin alin ya tashi ya bar mata ɗaki, ya koma nasa ɗakin. Neman maganinsa ya sha, duk jikinsa ya yi zafi. Yana gama sha ya kwanta a ƙasa yana sauke ajiyar zuciya, don in ya yi wasa maybe ya koma asibiti washe gari, don zazzaɓi ne mai tsanani ya sauko.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.